Fuskar da take barazana wa 'yan mata. Mintuna kaɗan fuskar Abu Malik ta zama baƙa ƙirin, banda idanunsa da suke farare kuma manya, sai jajayen leɓɓansa da suke masu taushi da laushi. Kana aka dawo hannayensa zuwa wuyansa. Ana zuwa za a buɗe ƙirjinsa ya yi saurin damƙe hannun malamin. Kallonsa ya yi ya ce, "Ka bari a shafa har nan saboda gudun samun matsala." Shiru ya yi bai ce komai ba. Hakan ya sa malamin ƙara nufar ƙirjinsa zai zame rigar. Bakin Abu Malik na rawa da kakkarwa ya ce, "Stop." Ya faɗa a lokacin da gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa, ya shiga langwaɓar da kansa gefe, idanunsa suka shiga fitowa. Malamin kam sam bai lura da yanayin da Abu Malik ya shiga ba, ya ƙara nufar ƙirjinsa. Karyar da wuya Abu Malik ya yi tare da buɗe baki ya ce, "Oh." Yana faɗin haka ya zabura tare da shaƙe wuyan malamin. Jikinsa duka tsuma yake da kakkarwa. Taɓa baki Adams ya yi tare da miƙewa ya fice daga cikin turakar. Sharafuddin ne ya miƙe tare da kallon Abu Malik ya ce, "Sake sa, Jalaluddin." Wani kallo da Abu Malik ya yi wa Sharafuddin sai da ya ji hantar cikinsa ta juya. Da sauri kuma ya sake sa tare da yin baya. Ganin yana ƙoƙarin yin kisa ne, gashi kowa ya kasa ƙwatar malamin daga hannun Abu Malik. Cikin tsawa da ɗaga murya Umma Aiman da ke bakin ƙofa ta ce, "Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal, sake sa." Sakinsa Abu Malik ya yi tare da sulalewa a wajen ya zube saman ƙafafunsa. Ana sakin malamin ya kwashi kayansa da sauri ya bar wajen. A hankali Ummu Aiman ta ƙarasa inda yake durƙushe, jikinsa na rawa. Tana zuwa ta zauna tare da sa hannunta ta jawo shi saman cinyarta. Har zuwa lokacin jikinsa bai bar rawa ba. Addu'a ta shiga yi masa tana shafa sumar kansa wacce aka ɓata da kala. Idan ka kalli Abu Malik a wannan lokacin, za ka tabbatar cewa eh, da gaske mahaukaci ne shi, irin masu dukan nan. Cikin kuka Queen Ayola ta ce, "Yanzu a haka za a bar sa ya je? Wannan wace irin jarabawa ce Ubangiji ya sanya mu cikinta ne?" Ta ƙara maganar tana sakin kuka. Mai babban ɗaki wacce tana zaune ko motsi ba ta yi ba, ta gyaran murya tare da faɗin, "Kowa ya je waje." Queen Ayola ce ta miƙe, kana Bola, sai kuma Junaid, sai Shakiru da Sharafuddin. Ya rage daga Otum sai Ummu Aiman da mai babban ɗaki. A nan jikin Ummu Aiman bacci ya ɗauke sa, sai da ya yi baccin awa guda sannan ya farka. Yana tashi Ummu Aiman ta bashi ruwa mai sanyi ta bashi ya sha. Kana ya gabatar da sallah azuhur. Nan aka fara shirya tafiya, yayin da aka hana kowa zuwa ya yi wa Abu Malik sallama. A hankali ya tura ƙofar falon Adam yana tsaye hannunsa riƙe da fayil. Kallo guda ya yi wa Abu Malik ya ɗauke kai. Abu Malik kam cikin soyayyar ɗan uwan nasa ya nufi Adams da niyyar ya rungume sa. Da sauri Adams ya ja baya tare da ɗaga masa hannu ya ce, "Menene ya kawo ka?" Da mamaki Abu Malik wanda ya zama mahaukacin gaske idan ba sani kai ba, ya kai dubansa ga Adams kafin ya ja numfashi ya ce, "Ina so in tafi. Kawai ina so in ce na yi missing ɗinka." Murmushi Adams ya yi kafin ya ce, "Ka zo sace ni ne kamar yadda ka sace min mahaifiya, tunda na ga kai ba son ta kake ba?" Zara ido Abu Malik ya yi yana faɗin, "Sace mami? Yeah, of course. Ko da yake mahaukaci kake, babu abin da ba za ka iya ba, musamman yanzu da sanyi zai fara, hauka kuma sai Allah. Ina jan kunnenka Jalaluddin, duk inda ka kai mami mahaifiya ka gaggauta fito min da ita. In ba haka ba, za ka sha mamaki akan abin da zan maka, mahaukacin banza." Yana faɗin haka ya shige cikin ɗakinsa. Oh, shi ne abin da Abu Malik ya samu zarafin faɗa. Tsoro da tashin hankali ya bayyana a saman baƙar fuskarsa. Juyawa ya fita. Sosai Ummu Aiman ta ci kuka ita ɗaya, haka ma Salima. Mai babban ɗaki kam rungume sa ta yi bayan ya je ya ƙara duba King Tunde. Ya ɗauki sweet a hannunsa, kana ya shiga mota. Aka fita da shi daga cikin masarautar. Kwanakin Julde 5 kenan a cikin jejin. Yanzu ma tana tafe dafe da ƙirjinta, idanunta cike da hawaye. Ga yunwar da ta mata illa. A haka take dogara sandarta tana lalubar hanya. Gaba ɗaya zanin jikinta ya gutsire, ya yi kamar ƙaramin wando tirikwata. Ga kan nan nata sai ƙyalli yake.
Ya wani babba da shi, sai jajayen leɓɓanta da suka ƙara wani ja saboda taunewa da take. Ta zo daidai gaɓar wani ƙaton kogi, ta silale a wajen sabida yunwa da ƙishin da take ji. A hankali kuma ta rarrafa ta shiga lalubar nagge, tana jin wata kusa da ita, ta kafa bakinta a nonon naggen ta fara zuƙa tana sha, sai da ta sha sosai, kamar daga sama kuma ta fara jiyo sautin bindigu, alamar masu satar shanu sun kawo mata hari kenan. Cikin kiɗima da kuma gigita ta fara ƙoƙarin neman wajen ɓuya, gashi babu idanu, a haka take tafiya ba tare da sanin inda take nufa ba. Ta ɗaga ƙafarta kenan za ta sauke, ji kake cidum ta faɗa cikin tafkeken kogin da babu wanda ya san iya inda ya tsaya. Miƙewa ya yi daga zaman da yake, shigowarsa kenan cikin ƙasar Gini yayin da ya yada zango daga ɗan nesa da rugar Mahinjo. Gaba ɗaya da shi da Sweet a galabaice suke, har baya iya buɗe idanunsa. A wahalce yake ɗaga ƙafarsa yana saukewa. Kai tsaye kuma ya nufi inda yake hango wani haske na tashi. A haka ya isa gaɓar kogin, cikin farin ciki ya zauna tare da sauke Sweet. Yana sauke ta ta faɗa cikin ruwan ta shiga sha. Farin ciki ita ma ya sauka a kan fuskarta. Abu Malik a hankali ya sanya tafin hannunsa ya ɗebi ruwan ya kai bakinsa. Wani irin lumshe idanunsa ya yi saboda daɗi da kuma sanyin ruwan da ya ji. Kasa daurewa ya yi ya kafa bakinsa ya shiga shan ruwan. Yana ɗago kansa idanunsa ya sauka akan wani gawar ƙaramin yaro fari kyakkyawa da ke yawo saman ruwan. Cike da tausayi ya rintsa idanunsa, abin kuma mamaki gaba ɗaya gawar ƙara kusanto inda Abu Malik yake ta yi. Sweet ma tsayawa ta yi tana karkaɗa jela. A haka gawar ta zo daidai inda Abu Malik yake, kai tsaye kuma ta shige jikinsa. Ware idanunsa ya yi cike da tsoro saboda yadda ruwa ya kumbura cikin yaron. Kallon fuskar yaron ya yi, gashi fari kyakkyawan gaske, ga leɓɓan yaron masu kyau wanda bai taɓa ganin irinsu ba. A hankali kuma rigar jikin yaron ta zame daga jikinsa ta bi ruwa, igiyar da ke ɗaure jikin yaron ta bayyana, ba ƙaramin ɗauri aka yi wa ƙirjin ba. Sosai Abu Malik abin ya bashi mamaki, babu mamaki kuma ɗaurin ƙirjin nasa ne ya sanya shi faɗawa ruwan ya mutu. Cike da tausayin yaron ya tallafo sa zuwa faffaɗan ƙirjinsa yana shafa fuskarsa, hannunsa ya kara a hancin yaron ya ji numfashi na fita. Julde kam cikin rashin sanin inda kanta take ta kama hannun Abu Malik tare da mannawa a ƙirjinta a ƙoƙarinta na son cewa ya cire mata ƙullin ƙasan nononta. Cikin zallar tausayin yaron, Abu Malik ya jawo yaron jikinsa sosai tare da ɗora hannunsa a kan igiyar ya shiga kwancewa. Wata wahalalliyar ajiyar zuciya Julde ta sauke saboda kunce ɗaurin da Abu Malik ya yi, kafin kuma cak numfashinta ya tsaya da harbawa. Cikin son taimakon yaron, Abu Malik ya mirgina yaron a ƙoƙarinsa na son danna masa ciki ruwan da ya sha ya fita. Cikin rashin sa'a kuma idanunsa ya sauka lafaffen cikinta sakamakon cirewar da rigar jikinta ya yi. Hakan ya haddasa bayyanar ƙatuwar cibiyarta wacce ake wa laƙabi da cibi. Wata kalar bugawa zuciyarsa ta yi da wani irin sauri kuma ya ja gargasar idanunsa ya lumshe sosai, yana mai tunawa da leɓɓansa wanda suka ɗan bushe saboda tsananin ƙishi da wahalar da ya sha a hanya shi da Sweet. Cikin tsananin mamaki da kuma ta'ajjuji ganin ƙatuwar cibiyar ta Julde, Abu Malik ya fesar da wani irin gauron numfashi yana mai ɗan jujjuya harshensa da ke cikin bakinsa. Cikin tausayin yaron ya ƙara kai hannunsa daidai tsakiyar ƙirjinsa domin gaba ɗaya tunaninsa ya gama bashi ɗa namiji yake tare da shi. Duba da yadda ya ga kai babu gashi ko kaɗan, ga yanayin shigar yaron kamar wando ne tirikwata a jikinsa. Babu zato balle tsammani ya ji hannunsa ya sauka kan abu mai tsananin laushi da kuma taushin gaske. Da wani irin sauri ya zame hannunsa, zuciyarsa na wani irin harbawa da sauri da sauri tamkar za ta tsago ƙirjinsa ta fito. A kiɗime a kuma gigice ya buɗe rinannun idanunsa. Abinda idanunsa kuma ya gani ne ya haddasa masa rufe idanunsa ba tare da ya shirya hakan ba.
Da wani zafin nama ya sa hannunsa tare da yin cilli da Julde wadda take kwance bisa tattausan cinyoyinsa. Duk jikinsa rawa yake, mamaki ya hana shi ko da motsi bare magana. Kuma idanunta a rufe suke ruf, jikinsa duk rawa yake, ga wata kalar sarawa da kansa yake, abin da bai taɓa tunanin cewa zai taɓa sanya hannunsa a kansa ba. Fesar da numfashi ya yi tare da jan jikinsa can jikin wata ƙatuwar bishiya mai ɗauke da manyan itatuwa sun nuna sosai. Ganin haka ya sanya Sweet binsa da gudu, tana kaɗa jelarta tana cewa, tana zuwa ta faɗa jikinsa tare da kallonsa, saboda yadda ta lura da rawar da jikinsa yake. Julde kam bata san abin da yake faruwa ba, bare ta san abin da Abu Malik ɗin ya ci karo da shi a jikinta. Tun lokacin da ya kunce mata igiyar da ke ɗaure bisa ƙirjinta, ta ji wani abu mai nauyin gaske ya sauka daga ƙirjinta ya yi cikinta. Ga wani sanyi da daɗi haɗi da natsuwa da ta samu, yayin da kuma manyan matasan nonuwanta suka yi fitar gurbi dalilin kunce igiyar da aka yi musu, suna mai farin cikin samun 'yancin. Hakan ya haddasa kowanne jan jikinsa waje guda suna wani kalar numfashi. Sun yamushe sosai saboda tsananin azabar da suka tsinci kansu a ciki. Tun lokacin kuma Julde da ta sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya, shikenan kuma jinta da numfashinta suka tsaya cak. Al'amarin da ya haddasa tsayawar bugun zuciyarta kenan. A dalilin cillin da ya yi mata ne kuma ya sa ta ƙara gangarawa gefen kogin. A karo na barkatai ya ƙara sauke numfashi tare da buɗe bakinsa kaɗan. Ya fito da harshensa tare da yin gefe da shi, ya shiga tsotsar leɓɓansa yana cizonsa. Tarin tunani ne fal kuma a ƙasan zuciyarsa. Mace ne ko namiji? Shi ne tambayar da ya yi wa kansa. Da sauri kuma ya girgiza kansa cike da rashin gamsuwa, kuma ya ware jajayen leɓɓansa tare da maraice fuska. Yana kwaɓe ta a fili ya ce, "Ta ya wannan abun zai zama gaskiya? Ba gashi a kai, akwai nono kuma." Ya faɗa yana ɗan zare idanunsa. Da sauri kuma ya sanya tafin hannunsa tare da rufe bakinsa sabida ambaton sunan mama da ya yi. Yana kishingiɗe kuma cikin bishiyar itatuwan, wani wahalallen bacci ya yi gaba da shi ba tare da ya shirya ba. A hankali yake fidda numfashi yana sauke ajiyar zuciya lokaci-lokaci kuma yana tura baki gaba ɗaya tare da kwaɓe fuska tamkar zai sanya kuka. Sam bai saba da wahala ba, ya gaji ainun. Idan ka gan shi a wannan lokacin, za ka ɗauka tabbas da gaske mahaukacin ƙarfi da yaji ne. Bayan wasu awanni, sanyin ruwan da ya ji a saman fuskarsa ne ya tilasta masa buɗe gajiyayyun idanunsa wanda suka yi ja saboda baccin da ya kwasa a hanya na wasu kwanaki. Taɓa fuska ya yi tare da tsotsar leɓɓansa cikin maraice fuska kuma ya buɗe bakinsa a tausashe ya ce, "Why sweet? Kin san me kike ja min in kin farkar da ni? Allah ban gaji da bacci ba. Mun ɓata yau." Ya faɗa yana sanya hannunsa tare da miƙawa saman kansa. Tana tsaye a saman sumar kansa, jikinta jiƙe da ruwa saboda wasa da ruwan da ta yi a gefen kogi. Girgiza jikinta kuma da take ne ya sanya ruwan zuba saman fuskar Abu Malik. Ciro ta yayi daga saman kansa yana haɗa fuska, kana ya ajiye ta can gefe da shi fuska a haɗe kuma ya ce, "Oh, mu tafi." Ya faɗa yana lumshe idanunsa. A hankali kuma ya miƙa hannunsa tare da ɗorawa saman lafaffen cikinsa saboda ihun yunwar da yake masa, yana faɗa masa cewa yana neman taimakon gaggawa. Tsaki ya ja, ya ma fara sarewa da neman wannan maganin. Jin Sweet ta ƙara yin tsalle ta faɗa jikinsa tana kakkaɓe jelar jikinta. Ya motsa fuska a hankali, muryar ba ta fita sosai ya ce, "Me kuma?" Ya faɗa yana buɗe gajiyayyun idanunsa masu cike da bacci. Haɗa idanu suka yi da Sweet, tsura mata idanunsa ya yi kafin a hankali ya ja numfashi ya miƙe tsaye tare da kama ƙugunsa da hannayensa ya ce, "Oya mu je na ga me kike son faɗa min."
Jin abin da Abu Malik ya faɗa ne ya sanya Sweet yin gaba da sauri tare da nufar wajen kogin. A hankali, cikin natsuwa da kuma yanayi na zallar gajiya yake bin bayan Sweet ɗin. Da sauri kuma jibgegiyar magen tasa take taka sawayenta a ƙasa tana nufar gaban kogin. A haka har ta isa inda Julde take yashe a wajen gaba ɗaya. Ta zame ƙafafunta sun yi cikin ruwan, tana zuwa daidai saitin kan Julde ta tsaya cak tana mai kallon fuskar Julden, kafin a hankali ta juya ta kalli Abu Malik. Tunda Sweet ta fara tafiya yake biye da ita har lokacin kuma da ta tsaya a kan Julde. Zuciyarsa ce ta buga da ƙarfi, al'amarin da ya haddasa rufewar idanunsa. A sanyaye kuma ya miƙa hannunsa tare da dafa kansa yana mai murza goshinsa. Gaba ɗaya sam ya mance da batun wannan yaron, domin har yanzu bai amince mace ba ce, ya sanya ta a matsayin mata maza. Buɗe sanyayyun idanunsa ya yi a hankali kuma ya manna su a saman fuskarta, yana mai ƙarewa kyakkyawan fuskarta kallo. Babu abin da yake bashi mamaki ga yaron sai irin jajayen leɓɓansa, wanda a duk sanda ya kalle su sai ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Gargasan jikinsa ta shiga mimmiƙewa cikin kasala da kuma tarin gajiya da yunwar da yake ji ne ya sanya ya durƙusa tare da zubewa daidai kanta. Sam ya rasa me zai mata, da sauri ya sauke numfashi saboda tunawa da yanayin shi, shi ɗin cikakken likita ne a ɓangaren gynecology. Zama ya yi sosai a gefen ruwan da yake ɗauke da wani sansanyar yashi. Kana kuma ya miƙa lallausan hannunsa tare da kama tsintsiyar hannun Julde cikin tsoro da kuma fargaba haɗi da zallar ta'ajjuji. Taushin fatar jikin Julde ya ja idanunsa ya lumshe. Kana kuma ya ɗan matsa jijiyar hannunta cike cikin sa'a kuma ya ji tana harbawa. A sanyaye ya cire hannunsa, kana kuma ya ɗaura dukkan tafin hannun nasa a saman ƙirjinta ya shiga dannawa. Cikin sa'a kuma ruwan da ta sha ya fara fita ta cikin bakinta da hancinta. Kusan mintuna 3 kenan kafin ya ga ruwan ya daina fita. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi cikin taɓa baki kuma ya sa tafin ƙafarsa ya zungure ta. A tunaninsa za ta motsa, amma shiru, ko numfashi ba ta yi ba. Tsaki ya ja, kana a hankali ya ja jikinsa can gefe guda. Da yanayin cikinsa na kukan yunwa, Sweet ce ta ƙara hawa jikinsa tana karkaɗa jelar jikinta. A hankali ya buɗe idanunsa yana kwaɓa fuska kamar zai sanya kuka ya ce, "Sweet, baki tausayi na. Ban waje na ce, mun yi faɗa. Yanzu me kike so ne wa yaron nan? Look, na cire sa a ruwan, na fitar da ruwan cikinsa. Idan bai mutu ba zai tashi. Ina jin tsoro, ƙilan aljani ne," ya faɗa yana ɗan rarraba idanu tare da ƙara satar kallon inda Julde take yashi. Jin yunwa na neman yi wa cikinsa da kuma lafiyar jikinsa illa ne ya sanya ya miƙe tare da nufar bishiyar da niyyar cira ya sha. Hakan da ya yi ne kuma ya sanya Sweet bin bayansa da gudu tana tsalle a haka har ta cin masa, sabida yanayin yadda yake tafiyar a sanyaye cike da tarin natsuwa. Yana zuwa ya sanya hannunsa ya cire 'ya'yan itatuwan guda biyar cif ya ciyar da Sweet, domin da irin tarkacen zaƙin nan ya raine ta. Zama ya yi bayan ya wanke shi tas da ruwa, yana gamawa ya sanya a baki tare da gutsira. Zaƙi da kuma ɗanɗanon da ya ji ya ratsa saman harshensa ya sanya ya rufe idanunsa sosai. Ya yi masa daɗi. Sanyin da ya yi yawa a wajen ne ya haddasa farfaɗowar Julde daga cikin dogon suman da ta yi. Da ƙarfi ta sauke ajiyar zuciya tare da sanya hannunta a tsakiyar ƙirjinta tana shafa saboda daɗin da ta ji. Duk wani nauyin da ya yi mata ya kau. Sanyin wajen ne kuma yanzu yake shirin illata rayuwarta. Cikin yanayin sanyinta da kuma zallar damuwar da take ciki ne ya sanya cikin ƙaramar muryarta ta ce, "Modibbo na," ta faɗa yayin da wasu zafafan hawaye ke fita daga cikin idanunta. Zumbur kuma ta miƙe tsaye saboda tunawa da ta yi da tarin naggen da take tafe da su. Ga yanzu babu sanda, ta ina za ta lalubi hanya? Ta ina za ta fara neman tarin shanun da aka bata kiwon su? A hankali ta fara tafiya tana mimmiƙa hannunta gaba.
Gudun kada ta ci karo da Abu. Gaba ɗaya ta manta cewa babu riga a jikinta. Tana tsaka da tafiya ne ta ji ta bugi wani abu. Da sauri ta yi baya da ƙafarta. Abu Malik kam da ke durƙushe ya sanya goshinsa a ƙasa yana gabatar da sallar magariba ba tare da sanin lokaci ya yi ko bai yi ba. Shi dai kawai ya yi duba da duhun garin, ya zo sujudar ƙarshe kenan kuma ya ji an bugi ƙafarsa. Ɗan runtse idanunsa ya yi ba tare da ya motsa ba. Jidda kam sam bata fahimci inda take ba, bare ta yi tunanin cewa mutum ne a gabanta. Ba tare da tunanin komai ba, a karo kuma na biyu ta ƙara ɗaga ƙafarta. Babu zato babu tsammani ta ji ta sauke ƙafar a saman cinyarsa wadda take da laushi da kuma taushi. Gaba ɗaya ta yi ƙasa saboda jirin da ke kwasarta. Uwa uba kuma babu idanun gani balle ta kare kanta daga faɗuwar. "Ouch!" ya furta saboda yadda ta faɗa masa tare da danne masa yatsar hannunsa. Da sauri ya janye fuskarsa saboda wani wari da kuma ɗoyin da ya dakar masa hanci. Da sauri ya miƙe tsaye tare da yin baya yana dafe da cikinsa da ke bala'in juya masa. Tunda yake bai taɓa jin wari irin wannan ba, saboda tsananin shaƙar warin da ya yi ne kuma ya shiga kwarara amai a wajen. Gaba ɗaya abin da ya sha sai da ya dawo da shi. Kallon Sweet ya yi wacce take kallonsa, kwaɓe mata fuska ya yi kafin a hankali ya miƙe yana tafiya ya nufi wajen kogin. Zuwa yanzu kam tuni gari ya fara duhu. Yana zuwa ya wanke bakinsa tas yana sakin numfashin wahala. Jan jikinsa ya yi can gefe yana mai dafe da kansa.